Ɗibarsa ta motsa, ya ji cewa lallai an faɗi wani masoyinsa wanda yake jin cewa zai ba da ransa da dukkan abin da ya mallaka a kansa, sallallahu alaihi wasallam. To haka ya kamata, 'yan uwa, mu ci gaba da wato sadaukar da rayuwarmu da lokutanmu a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umaru, abin da ya faru tsakaninsa da shalin jiki ne da ruhi. Duk lokacin da aka rusa ruhi jiki, to wannan jikin ya zama mushe abin. To hakan nan dukkan zuciyar da ta rasa soyayyar manzon Allah, to wannan zuciyar rusasshiya ce. Shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sayyidina Umaru: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Yake cewa, ya Umaru, a ɗaya daga cikin ku ba zai taɓa yin imani ba, ba zai zanto cikakken mumini ba har sai shi da komai a cikin wannan addinin. Shi yasa wani balarabe shi da komai a cikin wannan addinin. Shi yasa wani balarabin ƙauye da ya zo ya samu shugaban sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulullahi, mata sa'a? Wai ya manzon Allah, yaushe ne tashin kiyamar nan?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa, "Ka ko san me ake ce ma tashin kiyama? To ma za a tattala me ka tattala mata har da kake tambayan tashin kiyama? Ka san me ake ce ma tashin kiyama?" Ranar da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin cewa kowa yana ta shi, ka duba soyayyar uba da ɗa da mahaifiya da ɗanta, amma kowa ta kan shi yake a wannan rana. Da kai da matar da kake son ta, ranar tana ta kanta ne, ita kai ma tana ta kanka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa ma ba a tattala, me ka tattala mata?" Sai yake cewa, "Ni ban tattalin mata komai ba, sai dai ni ina son Allah, ina kuma son manzon Allah." Sai yake cewa, "Eh, ƙwarai ko, to ai ko ai almar'u ma'a man ahabba, dukkan wani mutum yana tare da wanda yake so." To wannan hadisi idan muka tuna shi, yan uwa, hadisi ne wanda za mu tsaya mu ji daɗi, mu gode ma Allah, mu gode ma Allah kasancewa Allah ya sanya ma'iyyar manzon Allah. Mutum ya kasance tare da manzon Allah a ƙarƙashin soyayya ne, ba a ƙarƙashin sai ka yi aiki 100% irin na manzon Allah ba. Domin ko aiki irin na manzon Allah, wane ne zai iya aiki irin na manzon Allah? Shi yasa yake faɗin mana cewa, "Man ahabbani kana ma'i fil jannati", duk wanda ya so ni to zai kasance a tare da ni gobe kiyama a cikin aljanna. To kaga wannan soyayyar wata aba ce wacce ya kamata, ƴan uwa, ya kamata mu ƙara kulawa. Kullum ka rinka abin da zai ƙara haifar maka da manzon Allah ta hanyar bibiyan sirorinsa, ta hanyar bibiyan tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yanayin yadda ya rayu, da yanayin yadda ya isar da aika, da yanayin yadda ya mu'amalanci mutane da halittar Allah gabaki ɗaya. To ta hanyar wannan sai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbata a cikin zuciyarka. Domin duk lokacin da ka ce kana son manzon Allah, sai muka ga kuma idan muka kalli aikinka, aikin naka yana ƙaryata wannan da'awar soyayyar da kake yi, to ka zanto kenan wadda awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha yau, ka zanto kana da'awa kenan. Shi kuwa suna cewa duk lokacin da aka ce masoyi ya zanto masoyi na hakika, to za ka ga wato ba a nan soyayyar take tsayawa ba, sai abin ta yi sarayani, ta yi naso a cikin jikin mutum, sai ka ga yana magana irin na masoyinsa, yana tafiya irin na masoyinsa, hatta sa sutura yana yi irin ta masoyinsa, duk abin da zai yana ƙoƙarin ya kwaikwayi wannan masoyin nasu. To mu kuma abun soyayyen mu, abun koyin mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma idan ka kalli magabata gabaki ɗaya, za ka ga cewa ba su da wani abu wanda suka yi riko da shi, suka yi tamassuki da shi, suke ganin cewa idan sun je gaban Allah da wannan abun ne Allah subhanahu wa ta'ala zai kalle su, sai soyayyar nan na manzon Allah. ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرد ولم أصم. Al-Imam al-Busairi yake faɗin cewa shi bai yi wani sallah in ba na farilla ba, bai yi azumi in ba na farilla ba. Abin da yake tattala, yake yin guzuri da shi, wanda yake ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala ya kalle sa da shi, shine soyayyar manzon Allah. Shehu radiyallahu ta'ala ma in yana faɗin mana cewa, "Walam atazawwad ghayra da'awa mahabbati wala amalun yati bi itqi maqaliya." Wato Shehu radiyallahu ta'ala an yana faɗin mana cewa wato wannan soyayya.